Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci gasar cin kofin zakarun Turai ya dawo. Za a fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru a ranar Talata kamar yadda ka sani. Kuma duba na tsanaki za mu yi dangane da waɗannan jerin wasanni, musamman manya-manya daga cikinsu waɗanda za a fafata a ranar Talata. Barcelona za ta murza leda da ƙungiyar da za ta fafata, kazalika akwai jerin wasanni da sauransu waɗanda za a fafata, musamman karawar Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Sa'annan akwai wani wasa ne wanda aka kwana biyu ana murza shi amma an daɗe ba a fafata shi ba, sai yanzu jerin ƙungiyoyin sun da fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru. Karawar Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan shi ma za mu yi duba na tsanaki a kansa a daidai wannan gabar, da ma sauran wasanni a gasar ta cin kofin zakaru. Amma kafin sannan, magoya bayan Manchester United bisa ga dukkan alamu sun ma ruɗe kafin su ma kara da Bayern Munich. Yau ni magoya bayan Manchester United ne kaɗai na bibi abubuwan da suke ta faruwa da ƙungiyar a shafukan Twitter. Na ganin da magoya bayan United suke korafi bayan raunin da ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka ya samu. Wani ma ya kira ƙungiyar ta Manchester United a matsayin wai ƙungiyar rauni, tunda jerin 'yan wasa har mutum 12 ake lissafi a halin yanzu suna jinya. Kai cefanen da suka yi ma sabbin 'yan wasan su kusan gaba ɗaya da suka kawo duk suna ɗakin jinya suna rauni. In ma ba su shiga ɗakin jinya suna rauni ba, a halin yanzu da rauni suka zo, sai da suka yi jinya kafin suka murmure suka shiga cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. To ga dai abubuwa na tafiya suna ƙara rincaɓewa Erik ten Hag a daidai wannan lokaci. Aaron Wan-Bissaka ana lissafin wata 2 zai yana jinya. Babu Wan-Bissaka, ba ɗan wasa wato da Luke Shaw, babu ɗan wasa Tyrell Malacia, duka suna jinya. Kobbie Mainoo baya nan tuntuni, Sofyan Amrabat yana ɗakin jinya. Kai Rasmus Højlund da suka siyo ma shi ma sai da ya jinya. Ga Mason Mount shi ma yana ɗakin jinya a halin yanzu dukansu. Raphael Varane, dan wasa Lisandro Martinez shi ma da tare da dan wasa wato Victor Lindelof su ma akwai rahotannin da suka nuna cewa suna ɗauke da rauni, watakila sa iya rasa karawar United da bayan. To me matsalar ne? Kasan akwai wani likita fa da suka ce fano daga Arsenal a wannan kasuwar 'yan wasan da ta gabata, su har da likitoci ma suka kwato. To likitan watakila ya zo ko shi ne ya kawo wani sabon bayani da ya jirkita ƙungiyar koya ne oho, mu dai ba mu sani ba. Al'amarin United da sai su, amma bayani na gaskiya shine dole ne magoya bayan United su daga wata na kafa a halin yanzu. Duk dai da nasa kurakuran, amma raunin waɗannan 'yan wasa dole ne ya taka ƙungiyar ta Manchester United burki. Allah ya sa dai kar bayani su buga 10 ko 8 inda suka saba yi kungiyoyi daga ƙasar Ingila, kawai shine abin da zan ce. Amma za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai a daidai wannan lokaci inda jerin wasanni za su dawo kamar da na faɗa. Wannan kuma ɗan sharan fage ne, mun ɗan share mu gaba Manchester United muka wuce su. Yanzu mu dangana gasar cin kofin zakaru kafin mu zo kansu a ranar Laraba tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda ita ma duka a ranar Laraban za su fafata da Arsenal. A gasar da cin kofin zakaru, wasan farko da misalin ƙarfe 5:45 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United za ta dangana birnin Milan domin fafatawa da Newcastle da wato AC Milan. AC Milan dai za ta karɓa kuncin ƙungiyar ta Newcastle United ne a daidai wannan lokaci, inda sabon dan wasan ƙungiyar ta Newcastle Sandro Tonali zai dangana ya koma gida filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, inda zai murza leda da ƙungiyar ta AC Milan a halin yanzu. Kungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan din dai a wannan kakar lissafi dai yana tafiya mata kwan gaba kwan baya, duk da cewar wannan shine kaka karo na 20 da ƙungiyar ta AC Milan take murza leda a gasar ta cin kofin zakaru, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United din ta dawo fafata wasanni a gasar ta cin kofin zakaru bayan sama da shekara 20. Kakar ƙarshe da ƙungiyar ta Newcastle ta fafata wasa a gasar cin kofin zakaru shine kakar shekara ta 2003 zuwa kakar shekara ta 2002 zuwa shekara ta 2003. Wannan kaka shine kaka na ƙarshe da ƙungiyar ta Newcastle United ta dawo murza leda ta wato fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru na ƙarshe a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar da ta Newcastle United kamar da ka sani tana cikin rukuni mai matuƙar haɗari, ga Borussia Dortmund, ga AC Milan karan kanta, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. A iya cewar wannan maraba da aka mutu na dawa fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru, gaskiya wannan maraba ya tsauri, don waɗannan jerin ƙungiyoyi ne masu ɗumi wanda fafata wasa da su jan aiki ne. Kuma ga shi fara kakan wasa da Newcastle United ta din ma dukkan gaba kwan baya ne gabaki ɗaya, duk da cewa ita din ma AC Milan ba a bar ta a baya ba idan aka zo ga wannan mataki. Kungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United dai a wannan kakar bayan ta casa Aston Villa a wasanta na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ta sha kashi a jerin wasanni uku da ta fafata, kama daga karawa daga Brighton.
Da karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da kuma wasa da suka fafata da Manchester City, wanda duka sun doke su. Amma bayan hutun wasannin ƙasashe, Newcastle United ta doke Brighton, ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford kai afon, inda ta samu nasara kuma ta dawo kan hanyar nasara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ita ma da AC Milan din kusan haka ne, bayan ta samu nasarori a cikin jerin wasannin ta uku na farko. A wasa da ta fafata bayan hutun wasannin ƙasashe, Inter Milan ta mata dukan wana kama, ta mata dukan wato caskan shinkafa, ta mata dukan sakwara da wankan jego da ci 5-1 wannan wasa da suka fafata. Gaskiya AC Milan ta ji jiki a wannan kara ko shakka babu, kuma kan ya tabbatar da cewar da Inter ta dora daga inda ta tsaya ne tun a kakar da ta gabata da ta daki ƙungiyar ta AC Milan a gasar ta cin kofin zakaru. Idan ka dubi wasan da suka fafata na duk da na kusa da na ƙarshe a kakar ta gabata a daidai wannan lokaci, za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance a gasar ta cin kofin zakaru, karawar Inter ko ce karawar AC da ƙungiyar ta wato Newcastle United, wanda a daidai wannan lokaci ta da fafata wasanni a gasar ta cin kofin zakaru. Amma dai bisa ga dukkan alamu za a ɗebi 'yan kallo a wannan wasa, 'yan wasa irin su Alexander Isak, Callum Wilson na Newcastle United din, ga Rafael Leao, ga Olivier Giroud, duka suna cikin togar jerin ƙungiyoyin daban-daban. Za mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Kazalika ɓangare guda a wannan rukuni akwai karawan Borussia Dortmund da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Wannan rukuni fa duk wasan da za a fafata yana da ɗibi. Borussia Dortmund da PSG wasa ne wanda zai gudana da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya. Kuma tuni mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ya shiga bayani a shafukan sada zumunta tare da tattaunawa da yi da manema labarai a ƙungiyar ta PSG a shirin da suke na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund su karɓi bakuncin ƙungiyar. Mai horas wanda ya bayyana cewa dole ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG sai ta manta da kaguwa da ta yi da kuma zakewa da ta yi na cewar tana son lashe wannan babban gasa na cin kofin zakaru idan har ƙungiyar tana son lashe wannan gasa. Mai horaswa Luis Enrique ya zo kan wannan kujera na PSG a matsayin mai horaswa na huɗu cikin shekaru 4 da aka sake bashi dama na ganin cewar ya ceto ƙungiyar ta PSG, ya bata damar lashe gasar cin kofin zakarun. Amma sai dai fa ƙungiyar ko a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa ma gwagwarmaya take, tunda wannan kaka shine kakan da ƙungiyar ta fara mafi muni a tarihinta tunda Nasir Al-Khelaifi ya ɗauki aiki a ƙungiyar ta PSG, kamar yadda bayanai suka nuna. Mai horaswa Luis Enrique cikin maki 15 da ya kamata PSG ta ɗiba, maki 8 kacal ta ɗiba. Amma ba duk da haka ƙungiyar ta PSG tana da 'yan wasa masu matuƙar haɗari wanda za su kawo matsala kowace ƙungiya ne. Kylian Mbappe a cikin tawagar kaɗan wasa ne mai hatsari wanda ka san kodayaushe yana iya baka abin da baka yi tsammani ba saboda nagartansa da kuma irin sanin zare da yi, musamman idan an shiga akwatin yadi na 18 a daidai wannan gabar. PSG da Borussia Dortmund wasa ne wanda aka kwana biyu ana murzawa kamar yadda ka sani, sun kwana biyu suna barje gumi a daidai wannan lokaci. Kuma za mu jira mu ga shin Luis Enrique zai ceto ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta kai bantanta a gasar ta cin kofin zakaru ne ko kuwa. Bayani na gaskiya da ya fito shine ita kuwa Borussia Dortmund ta fafata wasanni sama da 13 ba a doke ta ba, duk da cewar ta tuntuɓe a kakar ta gabata ta yi barin kofi ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato bayan ta ɗauki wannan dama ta lashe wannan kofi. Amma ba duk da haka ƙungiyar dai ba a taɓa doke ta ba cikin wasanni 13 ta na ƙarshe da ta fafata a cikin manya-manyan gasanni, kama daga gasar Bundesliga da kuma wasanni a gasar cin kofin zakarin baki ɗaya. Bayanai dai sun tabbatar da cewar ƙungiyar a halin yanzu a cikin waɗannan wasanni 13 ta zira ƙwallo a cikin waɗannan wasanni gabaki ɗaya. Ko da ko bata samu nasara a wannan wasa ba, an tashi cin jaras ta saka ƙwallo a zare, amma ba sai dai a gidanta ta buɗe ƙofa kuma an zira mata ƙwallo a cikin duka waɗannan wasanni 13. Hakan ya ƙara buɗe gibi wa ɗan wasa Kylian Mbappe ya nuna iyakar iyawansa. Kylian Mbappe duk da rauni shi ma da ake tunanin yana ɗauke da shi, bayanai daga wata majiya sun tabbatar da cewa a shirye ke murza wannan wasa. Amma fa sai dai babu Marco Asensio wa mai horaswa Luis Enrique, babu dan wasa Nordi Mukiele, babu Nuno Mendes, babu Presnel Kimpembe, babu Fabian Ruiz, wanda duka ya tabbata cewa ba za su murza wannan wasa da ƙungiyar ta PSG za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund a filin wasan ta na Parc des Princes a daidai wannan gabar. Za mu jira mu gani yadda wannan wasa zai kasance a gasar ta cin kofin zakaru. A gefe guda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City masu riƙe da kamban gasar ta cin kofin zakaru su ma za su dawo fagen daga a ranar Talata, inda ƙungiyar za ta karɓa kuncin Red Star Belgrade a filin wasa na Etihad a daidai wannan lokaci.
Furucin da mai horaswa Pep Guardiola ya dangane da wannan wasa ya ɗauki hankali na ko shakka babu, inda ya bayyana cewar ƙungiyar a halin yanzu komai zai zo mata da sauƙi, musamman idan aka zo ga maganar lashe wannan kofi na cin kofin zakaru, tunda ƙungiyar ta riga ta ka ƙarshen rashin dace kofin na cin kofin zakaru da ta yi, inda ta samu nasarar girgiza wannan kofi a kakar da ta gabata kamar yadda ka sani, inda ta sha gwagwarmaya ta duke Inter Milan a wasan ƙarshe. Mai horaswan ya yi furucin cewar tabbas a halin yanzu komai zai zo ƙungiyar da sauƙi, duba da cewar ta riga da ta lashe wannan kofi a daidai wannan gabar. Bayanan da sun tabbatar da cewar mai horaswa Pep Guardiola ya ba da tabbacin rashin ɗan wasa wato John Stones a wannan karawa, tare da ɗan wasa Jack Grealish, Kevin De Bruyne duka ba sa nan. Kazalika dan wasa Mateo Kovacic shi ma ya bi sauran jerin kungiyoyi da za su rasa wannan karawa a gasar ta cin kofin zakaru baki ɗaya daidai wannan gabar. Amma ba sai ita ma Red Star Belgrade ba a bar ta a baya ba, inda ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin league na ƙasar ta, wato ƙasar da take fafata wasa kenan karo na 24 a kakar ta gabata, kuma ƙungiyar ta taka rawar gani ta nuna iyakar iyawanta. Amma fa Manchester City ne kofin cin kofin zakaru gaba ɗaya na hannun ta halin yanzu ita ke kare kambu. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance a daidai wannan gabar. A sauran jerin wasanni da za a fafata gasar ta cin kofin zakaru kamar yadda ka sani, akwai wasanni da za su gudana baki ɗaya, inda ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba za a bar ta a baya ba, inda za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Royal Antwerp a daidai wannan lokaci. Wannan wasa ne da zai zo maka da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan gabar. Mai horar da 'yan wasan Barcelona ya yi furuci dangane da wannan wasa, inda ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a halin yanzu abin da ta sa a gaba shine na ganin taka ƙarshen rashin takarwa da take a wasannin rukuni. Mai horaswan ya bayyana cewar a halin yanzu ya sanya abin da yake so, ya sanya burin da yake so ƙungiyar ta Barcelona ta cimma a waɗannan wasannin rukuni. Burin ta shine na ganin ta dangana zagaye na 16. Kamar yadda ka sani, kakan wasa biyu da suka gabata a jere duka Barcelona gasar cin kofin Europa take danganawa. To yanzu Xavi yana tunanin burin da ya sanya shine Barcelona ta kai ga matakin zagayen wato na 16 akalla a gasar na cin kofin zakaru, idan ma har za ta yi adabo da gasar, wanda bayanin sa yana kan gaba ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake. Za mu jira mu garwar da Barcelona za ta taka bayan cefanen 'yan wasa da ta yi ta inganta tauga da kuma fitowar ɗan wasa Lamine Yamal. Dole ne ka san Barcelona za ta yi yunkuri na ganin cewa ta ka ƙarshen wannan bayani. Kuma ga ɗan wasa Ronald Araujo wanda mun samu tabbacin cewa ya dawo atisaye inda yake ci gaba da shirye-shirye, wanda an bayyana cewa zai rasa wannan kara amma zai shirya dan ganin ya fafata wasan ƙarshen mako wa ƙungiyar ta Barcelona. Bayani na gaskiya shine yanzu magoya bayan Barcelona ma gaban su baya faɗuwa ko da babu ɗan wasa Araujo ko da babu Pedri, dan 'yan wasan duka suna da muhimmanci, amma Barcelona tana da 'yan wasa waɗanda suke cike wannan gurbi dan ganin bata samu wani baraka ba saboda rashin waɗannan 'yan wasa. Barcelona da bisa ga dukkan alamu tana tafiya akan hanyar da ya dace na ganin ta cimma burin da mai horaswa Xavi Hernandez mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya sanya a ransa a daidai wannan lokaci. Dangane da raunin dan wasa Pedri, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Barcelona ana ganin dan wasan zai dawo fagen daga ne a ranar 24 ga watan Satumba, amma sai dai ƙungiyar tana sane da cewar ba ta son ta ƙara tafka kuskure dangane da hanzarta dawowar dan wasan, wanda shine dalilin da ya sanya a wasu lokuta yake ƙara samun rauni da wuri ya koma ci gaba da jinya, inda ake tunanin cewar dan wasan watakila yana iya kaiwan ƙarshen watan Oktoba kafin ya dawo ci gaba da fafata wasanni, saboda ana so a bashi lokaci ya huta ya murmure cikakken murmurewa kafin ya dawo bakin daga a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga dan wasa Pedri tare da Barcelona yadda abubuwa za su kasance musu a daidai wannan lokaci. Za mu yi dakon wasanni a gasar cin kofin zakarun baki ɗaya mu ga yadda al'amura za su kasance, amma waɗannan wasanni da na lissafo su ne manyan wasanni da za a fafata a wato tsakiyar wannan mako a ranar Talata a gasar ta cin kofin zakaru baki ɗaya, yayin da a ranar Laraba za mu yi dakon Manchester United, za mu yi dakon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, za mu yi dakon Arsenal baki ɗaya gasar ta cin kofin zakaru. Alhamis ma muna nan za mu ga kungiyoyi da za su fafata kama daga Liverpool da Brighton baki ɗaya, duka za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kafin mu yi ban kwana daidai wannan lokaci, mu dubi bayanai da ke fitowa a sassa daban-daban. Kamar yadda ka ji dai tuni dan wasa Aaron Wan-Bissaka ya tabbata cewa zai jinyan watanni 2 a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Kazalika bayanan da ke fitowa daga filin wasa na Manchester United din sun tabbatar da cewa dan wasa Anthony dan asalin ƙasar Brazil wanda ake ci gaba da bincike a kansa a daidai wannan lokaci. Bayanai dai sun nuna cewa ɗaya daga cikin waɗannan mata uku da ake tuhumansa da sun aikata mata da ya aikata musu laifi ya ci zarafinsu.
Ɗaya daga cikinsu ta yi watsi da wannan shari'a da ake, da ta bayyana cewar wato ta sa kafa ta shure dukkan wani bayani, ta manta da al'amarin Anthony, kamar yadda bayanai suka nuna. An bayyana cewar dai ta ajiye wannan ƙara da ta shigar, inda ake tunanin ɗan wasa Anthony yanzu hankalinsa zai karkata ne ga biyu daga cikin waɗanda suka rage, tunda dama 'yan mata uku ne, yanzu saura biyu, saboda wannan ta yi watsi da bayanin da ta fitar na cewar ɗan wasa Anthony ya ci zarafinta, kamar yadda bayanai suka nuna. Kazalika a gefe guda ma dai bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta fara mayar da hankalinta ga cefano dan wasa Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United dan ganin ya mai gurbin Robert Lewandowski mai shekaru 35. Ita ma Real Madrid bayanai sun nuna cewar sai ta ba da wani tayi na musamman, tayi mai tsoka, tayi mai romo, kafin Chelsea ta ce farar mata da kaftin ɗinta Reece James a daidai wannan lokaci. Sai dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da James da Chelsea. Kaga mutanen da suka je kallon Cristiano Ronaldo a yankin ƙasar Iraki kwa wasu je fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru na yankin nahiyar Asiya. Kai kaga jama'a da suka je kallon Cristiano Ronaldo, wanda suka bi shi hotel ɗin da ya zauna, wanda suka bi shi filin jirgin da ƙasa ƙungiyarsa ta Al Nassr ta sauka, wanda suka je ma filin atisayen ƙungiyar ta Al Nassr aka hana su yin atisaye saboda jama'an da suka yi tururuwan ganin Cristiano Ronaldo a ƙasar Iraki. Duk dan Cristiano aka yi wannan al'amari ba. Malam, in mutum babba ne babba ne kawai, shi Cristiano duniya ne, ina gaya maka. Za mu jira mu ga wasanni a gasar cin kofin zakaru ta yankin nahiyar Asiya ma da za su kasance, tunda jama'an da suka bi Cristiano Ronaldo ma kadai ya isa yasa mu dubi wasanni yadda za su gudana, musamman karawar da Al Nassr za ta yi a wannan gasa na cin kofin zakaru na yankin nahiyar Asiya. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.